Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da ni ka fi so ya fi.
Ba za ki gane ba, ina da zaɓi na a raina, ba za na canja ba. Ƙaunar ta na sa har zuci.
Na sanya soyayya a zuciya, ka ne muradina.
Kalami.
Ni kai nake kalla, ka gane ka ne madubina.
Kalami.
Na fita na zarce ajanta, ka ƙara kallona.
Kalami.
Wa zai karayo da ni a 'yan mata? Babu tsarana.
Kalami.
Ga albashir zan baka, ka yarda ni ce taka.
Na zaɓi zaɓin raina, kin ga san tana nan har zuci.
Ka so na zo daure. Ina da albashirin da zan baka ne na soyayya. Ƙaunar ka raina ta ƙarfi. Idanuwa kullum suna son ganin ka ne nawa.
Kalami.
Ina da albashirin da zan baka, zo ka zaunawa.
Kalami.
Ka sanya duba mu duba shi zai yi aunawa.
Kalami.
Da kai take kwana take tashi zuciyatawa.
Kalami.
Kai ne muradina, na baka zaɓina.
Ina amince ke nake so, ƙaunar kina nan har zuci.
Ni na aminta da kai, na sanya soyayya a zuciya da babu canjawa. Mu rayu tare da kai ya fi.
Eh, fari da baki ki lura suna da bambanci.
Kalami.
Ki daina damun kanki, ƙaunar ki ta shige zuciya.
Kalami.
Sai na yi alfahari da ke dan kina da inganci.
Kalami.
Wa zai raba ni da ke a soyayya har gurin bacci?
Kalami.
Zo ga guri zauna, na baki zaɓi na. Ina da labari da zan baki, san kina nan har zuci.
Ni na aminta da kai, na sanya soyayya a zuciya da babu canjawa. Mu rayu tare da kai ya fi. Wa mai yasa za ka mun hakan? Zo ka kalli saurata.
Kalami.
Ƙaunar ka ta shiga zuciyata, ka kalli fuskata.
Ki labari ba, sai dai ki gani abu da kanki.
Kai, kai kuma ka dame mu da wannan abun, dan Allah.
Allah, kuɗi ma nake so a wajen ki.
Ba zan bayar ba. Ba zan ba da kuɗi ba.
500 ce ba kawai, ba yawa ba.
Ba zan bayar.
Dan Allah ki taimaka mu.
Ba zan bayar.
Maja?
Wallahi wannan abokin naka duk ya dame mu da wannan hayake-hayaken da surutun banza da bai da amfani.
Me ya faru kuma?
Haba.
Abokina, kuɗi na ce nake so. An da kuɗi, ka san yanayin garin. Gane ba. Ba da kuɗi ne.
Zuciyar ta mutu kenan.
Kuɗi nake so. Ka gane yanayin garin, ka san yanayin garin abokina. Ba kuɗi ne da Allah.
Ce kai baka yi sana'a ba ne?
Abinci zan ci. Yunwa nake ji wallahi.
Aiki kenan.
Ba tare muke ba, kai ka san komai ai.
Kullum kai a yunwa kake. Ko mace ta zama ma uwa, ta zama ma uba.
Kai ma da za ka ce mun kana jin yunwan nan.
Ɗan wala. Wani shishan nan.
Gashi. A je a yi ta shaye-shaye.
Ki ce kin ba da fili a je a yi ta shaye-shayen kenan.
Ke da kika sani
Sani kika san kayan shaye-shaye za a je a siya.
Wai ke na jaki na ruwanki ne wai? Me yasa kike so kina shiga tsakanin saurayi da budurwa?
Idan na ce a je za ku je ku yi shaye, to ƙarya na yi ne? Ba shaye-shayen za ku je ku yi da kuɗin ba?
Ai gaskiya ta faɗa.
Dan ban haɗa da kai ba, dan kawai mun ƙi mu haɗa kai da ku a yi shaye-shayen. To gani na abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Wallahi.
A kin ga Naja, ya fi ishe ki fa. Naja, ishe ki. Babu ruwanki, ba abin da ya shafe ki.
To ba gaskiya ta faɗa ba.
Kin gane ko?
Ni na ce zuciyarku ta mutu ne. Kawai tare a gindin mata.
A haka dai. A haka dai ke ganin kika ji kina sona. A haka dai.
Allah dai ya shirye ku.
Ya shirye mu gaba ɗaya dai.
Mu dai.
Abokina.
Lafiya?
Dan girman Allah ka taimaka mu. Dan girman Allah ka taimaka mu, ina neman wajen buya. Dan Allah, dan Allah.
Dakata da Allah. Ni in taimaka ma? Lokacin da nake ba ku shawara akan irin munanan halayen da kuke aikatawa, a mutumin banza ka ɗauke ni. Kun ɗau halaye, kun ɗau ɗabi'a irin ta yan arna, yanzu ga irin ta nan. Da kun ɗau shawara ta, da haka bata faru ba.
Haba dan Allah Munzali, dan girman Allah ka taimaka mu. Duk wannan ba shi ba ne ba, ni kawai ka taimaka mu, yanzu wajen buya nake nema. Dan Allah, dan Allah. Ina cikin wani hali.
Ba zan iya taimaka ma ba. Kai haƙuri.
Munzali, ka manta abokinka ne ni ba.
Ba zan iya taimaka ma ba. Yanzu nan ma da ganna haka, sauri zan in tafi. Tafi ka bani guri kawai, kan mutane ma su zo su gan mu biyu da kai, su bayar har yanzu akwai wata alaka tsakanina da kai. Sannan mutane su dinga tunanin ko ma ni nake baka mafaka, nake ɓoye ka. Saboda haka ni ga tafiya ta.
Haba Munzali, haba Munzali. Ka manta ba abokinka ne, dan Allah ka taimaka mu mana, dan Allah ka taimaka mu.
Abba, tun ina ganin ka da mutunci, ka saka min rigata.
Dan girman Allah ka taimaka mu.
Ban ba ku shawara ba?
Ka ba mu, amma kai haƙuri, dan Allah ka taimaka mu, yanzu taimakon ka nake nema.
Ina, ba zan iya taimaka ma.
Ka rufa mun asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri.
Ba zan iya taimaka ma ba. Da kun ɗau shawara ta, yanzu lokacin da na gan kuna irin aikata wannan munanan abubuwa, kuka ɗauke ni mutumin banza, sha sha sha.
Wallahi ina cikin nadama.
Ina muku nasiha, ina ɗora ku akan hanya ta kirki. Saboda haka sake ni in ƙara gaba.
Munzali.
To kamar
Kuna ji na? Ni gaba ɗaya rayuwar nan gaskiya ta dame ni. Na gama tattalin ɗin rayuwar nan gaba ɗaya, na ga bashi da wani amfani. Ni na riga na yankan ma kaina shawara. Idan za ku yarda ku ɗauka ruwanku, in kuma ba ku ɗauka ba ta rage gare ku. Kawai ni zan daina wannan harkar ne. Saboda na ga bashi da amfani.
Kai dai ka zauna, amma ni yanzu na fara. Ina yi ina jin daɗi ka ce mu daina, wallahi ba zan daina ba.
Wani daɗi da mu da mahaukata ai duk ɗaya. Ai ba wani daɗi a wannan rayuwar. A ce kullum mutum ya dinga yin abu ɗaya, kai ta yin abu ɗaya, kai ta yin abu ɗaya, baka da ci gaba.
Ni dai yanzu ba
Ka daina irin wannan maganar da Allah.
Ni dai kun ga in ba za ku nemo kanku mafita ba, ni kawai ni zan daina rayuwar nan gaba ɗaya kwata-kwata saboda ba shi da amfani. Haba.
Abba, yau ma ka je ka sha abin ne?
Ke da kika sani. Wannan ita ce rayuwata ba. Ita kaɗai ce take sa ni farin ciki.
Kana da ɗan raguwa ne saboda wallahi kaina ciwo yake. Ɗan raguwa.
Kin san bana ragewa ni, ai kin san shanye ne kawai.
Ka amma yayi yawa, ka dinga ragewa. Mu ma baka ganin kaɗan kaɗan muke sha.
Ke babu ruwanki da ni ba.
Amma wannan shaye-shayen naka yayi yawa wallahi. Gaba gaba ina ganin wallahi da wano za a kai ka.
Musa ne ke magana.
Ku kashe, ku kashe shi, ku kashe shi. Kai can ku yanka shi, ku yanka shi. Ku yanka shi, kar ku bar shi.
Me ya wani hayaniya nake ji a waje? Me ya faru?
Dan Allah ki mishi Allah.
Abba.
Wai me kake haka ne ka ce wani mai farfadiya?
Dan Allah ku mishi.
Eh, gaskiya ne.
Abba, akwai matsala.
Gaskiya akwai damuwa a tattare da kai.
Yana can gidanki, Abba yana can gidan.
Ihu fa ake yi a waje, kana ji ana ihu.
Wannan fa ya zari.
Ta akwai matsala.
Ina zuwa.
Kin ga zama bata same mu ba wallahi ba ta kyau.
Ka je ka siyo abu 150 amma kuma ga an ce maka 250. Komai ai ta ƙara shi farashi a garin nan. Ke ta rigima da mutane wajen siyan kaya. In banda ma Allah sa albarka a harkan nan ma, Allah na tuba, ai ga mutum ya rasa ya zai.
Komai yayi zama dala ma yanzu ma ta riga ta yi tsada. Haba.
Duk abin da kaga cewa a rayuwa za ka siye shi ₦10 a da, yanzu sai ka siye shi ₦50.
Rayuwar nan gaba ɗaya kawai sai addu'a kawai.
Yanzu ina son je in ƙaro kaya, amma kana siyo kaya da da yawa, sai ka yanzu kwata za ka siyo. Komai ya yi tsada.
Allah haƙuri lamarin yanzu. Sai Lagos ɗin nan ma da kake zuwa ka daina zuwa.
Eh, to wani Lagos mutum zai je yanzu? Lagos ɗin ma ka je ba sauƙin, gwara ka siya a gida. Komai ya yi tsada. Sai an zo siyan kaya ku ta rigima da mutane suna kafi tsada, kuma bayan a kasuwa ma haka ne. Amma alaikum salam.
Barkan ku. Barkan.
Barka.
Malamai, da Allah ina tambaya ne. Akwai wani ɗan saurayi sunansa a Rabiu. An ce min yana ɗan yawan fira ne.
Gaskiya ne, nan wurin zuwansa ne, amma gaskiya kwana 2 ya daɗe bai zo ba.
Amma ka san shi?
Na san shi saboda yana zuwa nan sosai.
Da Allah ku yi min arziki, bari in ɗan gana da wani.
Lafiya ne ko?
Alhamdulillah. Normal.
Under arrest. Kuma duk wata kalma da zaka faɗi za ta iya zame maka hujja a gaban shari'a. Zo mu tafi.
Kun ga ɗakin aikin ma nake, gyaran ɗakin ma ake yi yalla.
Hajiya, wannan naki ne?
A'a, ba ta bace yallaɓai.
Hajiya, kin san wannan?
Eh, na sani, sigari ce.
Sigari ce? Wannan kum na maza ne ko na mata?
Na mata ne.
Kika ce ɗanki baya neman mata. Zo mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba, ya aka yi Ummi ta mutu?
Ban sani ba.
Wai ma me yasa kana yaro kankani ka kare karatunka? Maimakon ka nemi aikin yi, ka biye abokai kuke ta shaye-shaye, wanda har ka jefa kakarka cikin musiba, tana asibiti tana ta fama da hawan jini, wanda duk kai ka ja mata jin kayi kisa. Me yasa ba ka kashe Ummi ba?
Kakata?
Eh mana. Sannan kuma me ya kai ka har kai kisa? Don ka sa wannan tsohuwar a cikin masifa ne? Ko me ya ja maka wannan shaye-shaye?
Yallaɓai, na gama karatu. Ina ta yawo da takarduna, amma na rasa samun aikin yi. Ba ni da sukuni, kawai na ga gara in faɗa irin wannan rayuwar ta shaye-shaye. Amma wallahi ba halina ba ne.
Eh, to kaga mun gama wannan hadisin ko? Saboda ka ruwa an kawo leda 50, ka kawo 50 da ko?
Eh.
To, sai kuma wancan guda 60.
Wancan dai wanda Alhaji.
Eh. To sai kuma na jiya guda 20. Sai da ke cewa idalabul hawa'ij bil kitmani fa inna kulla. Wa alaikum salam. Ah, lafiya lauya. Sannan ku. Sai dai kuma liman ya kare.
A'a, ba lemu muka zo siya.
To, na ji.
Gidan su Rabi'u muke tambaya.
Da Abba.
To, madalla. To kun san abin da za a yi? Idan kun sha kwana can, kuna shan kwanan nan, to gida na farko shine gidan. Za ku gan shi sauran ma babu rufi. Eh, nan ne gidan.
Mun gode.
Eh, to madalla.
Sai an jima.
To madalla.
Sai an jima.
To madalla yara. Madalla. Malam, ka ga
Yanzu ka duba irin ta fa. Abin ta kai ta kawo, har gida ake zuwa neman su.
To ya za a yi? Allah dai ya sauke.
Wallahi in ba su canja halinsu.
Baby, baby.
Ah, yayi kyau fa.
Amma wannan hoton yayi kyau.
Wallahi duk mun fi saduwa. Kin yanda muka kyau a ciki kuwa?
Kamar ya kuka ci ka
Mu muka cinye ni da baby na. Allah. Fi ka kyau.
Kayan amalawa ne jaki.
Kai komai sai a ce kai da ita, kawai ka ce kai da ita.
In short, baby, yanzu me zaki ci? Saboda yamma tana yi, dare kai ya mana nan.
Dan wake.
Kin kyau. Dan wake, me zaki yi dan wake kuma?
Ha'a, to dan na ce
Baby, ni dambun nama zan
Ni gaskiya ban yi kalar.
Kawai shi kaɗai ke so?
Dan wake?
Allah ya sa da
Dambun nama kaɗai ya ishe ki.
Eh mana. Mutumin da ake taimaka ake bashi.
Haka ne fa.
Ka biya 1000 ta baka aro? Eh?
Abu da sai an bada wai wai wai. Wai ni kin san me ma yake bani mamaki ne, yake bani dariya? Haushi fa nake ji, amma wallahi dariya nake. Wai da a ce kuɗi muka ce su zo su karɓa, kin san ba wanda zai kai su zuwa gurin nan da gudu. Shi ne su shanya mu?
Ai kin san Kin san mi? Kawai idan muka je gida za mu shirya abun da za mu musu. Ai sai mun rama mu ma. Su zo su ajiye mu a nan su gudu.
Ba su ma san me Wallahi sai sun gane ba su da wayo. Ai rashin mutunci kawai, da kuɗin kodin ne da sun riga ko zuwa su.
Da ya zo ce ni man ba shi kuɗi.
Saboda ka faɗa rayuwar shaye-shaye shi ne ya sa. To a cikin kuwa ya kashe Ummi? Yi magana mana in ji.
Yallaɓai, ni na kashe ta.
Kai ne? Ya aka yi ka kashe ta? Kuma me yasa ka kashe ta?
Bashi take bi na ne. Shine ta zage ni na ga ba zan iya juriya ba.
Lafiya? Yana kana leƙi. Wa? Budurwata? Ta mutu? Kai? Ka gama na, wallahi ba zai ba kai kashe ta. Ha, sai ka ce baka san Allah ba, ya zai kashe ɗan adam. Wallahi abu ne kashe ta. Wallahi kai saboda kai muka zo gurin nan, wallahi kai kashe ta. Na san ni na kawo irin ɗakin nan, amma ta zan kashe ta. Haba abu ya ta kuka na biya. Wait, ya za a yi maka tana cikin bala'i na gama zamana saboda ni. Dan Allah ba ka san zan abu ɗaya zan yanzu da zan na fitan mutum kulle ɗakin nan. Idan mun kulle ɗakin nan, bari mu yi sun da muka saka mutum bayyana. Wannan shi ne mafita kawai.
Na da ke ta shi na ta kai ga kisa. Ba na cikin hayyaci na lokacin da hakan ya faru.
Abba ka cuce ni. Abba ka jefa na cikin bala'i ina zaman zamana. Ji kafafuna duk sauro ya dame ni a gurin nan.